Aljanna ranar tashin alƙiyama. Wanda kuma bai bi wannan ba, kaga ba zai zama yana daga cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani zai aure dan ɗebe kewa, bai son ya zauna shi kaɗai. Wani zai aure ne dan saboda abubuwa daban-daban wanda za mu zo in Allah da muka zo da wafe muka zo abubuwan da suke sa mutane su aure za mu ambata. Abin da ke so a nan kawai in yi bayani shine akwai abin da yake akwai hikima a ciki, ana iya fahimtar hikiman dalla-dalla. Akwai kuma abin da yake akwai hikima amma ƙwaƙwalwar ɗan adam ba ta iya hararo wannan hikima. In an ce mu yi kasuwanci, mun san akwai hikima a cikin kasuwanci. Na farko kaga akwai biyan buƙata, abin da baka da shi za ka je ka ba da kuɗinka ko kuma ka ba da wani abu, su kuma a ba su baka wannan abin. Ka gani akwai hikima a ciki, ɗebe wa mutane wahala da sauƙi da kawo musu sauƙi cikin rayuwarsu. Akwai abubuwan da ba su da hikima, ba za ka iya gane hikimansu ba. Kamar sallah da Allah Maɗaukin Sarki ya ce mana mu yi asuba raka'a huɗu, wa ya za ka gaya mana me hikimarsa? Aka ce mu yi su a bayyane. Kamar sallah azahar aka ce mu yi raka'a uku, mu yi raka'a huɗu ko mu yi su a ɓoye. Kamar sallah magariba, me yasa aka ce mu yi ta raka'a uku, raka'a biyu a bayyane, raka'a ɗaya a ɓoye? Kaga wannan akwai hikimar amma mu ba mu santa ba, to sai mu bar wa Allah. Shi Allah in ya kawo dokarsa to kawai ka ce sami'ina wa ata'ana, mun bi, mun ji, mun kuma bi. Kar ka yi ta Yahudawa ka ce sami'ina wa asaina, mun ji mun ƙi. Allah ya kiyashe mu.